Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karantar muku littafi mai suna Dr. Shazim. A bakin ƙofar ofis ɗin suka dakata, sakin hannunta yayi yana zura hannun aljihu ya ciro key ɗin ofis ɗin, buɗe ƙofar yayi ya shiga, bin bayan shi ta yi zuwa ciki. Desk ɗin shi ya nufa, zama yayi akan swivel chair ɗin shi, har landline ya jawo nambar yayi dialing, ana picking bai jira jin me wanda ya ɗauka zai ce ba, kawai ya ce "Ina ofis", shine kawai abin da ya ce, ya ajiye wayar. Aira a bakin ƙofa ta coge tana ƙare ma ofis ɗin kallo. Duk zuwan da suke White House ba su taɓa shiga ofis ɗin shi ba, na Nures kawai suka taɓa shiga. Ba ƙaramin burge ta yi ba, dan ya fi na Nures nesa ba kusa ba. Daga inda desk ɗin shi yake, glass ne an rufe shi da manyan curtains, idan aka janye curtains ɗin kana hangen cikin garin Lagos. Tana cikin raba ido da ƙare ma ofis ɗin kallo sai ganin duhu ta yi. Ofis ɗin ya yi duhu, ba ta iya hangen komai sai ɗan hasken da ya fito daga gefen curtains ɗin da ke cikin glass ɗin. Zare ido ta yi tana ja da baya tana laliban ƙofar da suka shigo, tana kai hannu za ta kama ƙofar yayi saurin riƙe hannunta. Bata san lokacin da ta fasa ƙarasawa ba, don bata san lokacin da ya ƙaraso inda take ba. Da sauri ya sa hannu ya toshe mata baki yana mata raɗa cikin kunne. Ajiyar zuciya ta sauke tana kallon fuskar shi cikin duhu. Fingers ɗin shi guda biyu ya sa ya matse lips ɗinta yana faɗin, "Sai na cire wannan mara kunyar bakin naki." Turo baki ta yi gaba tana faɗin, "Yaushe na yi maka rashin kunya?" Duko da fuskar shi yayi ya ɗan ciji lips ɗinta a hankali. Fashewa ta da kukan taɓara, sake cizon lips ɗin nata yayi a hankali, wani kukan ta sake saki har da su hawaye. Buge fuska yayi yana faɗin, "Yi min shiru ko na cire shi gaba ɗaya. Har yanzu bakinki ba zai daina gigin faɗin baki da miji ba ko?" Faduwa gaban ta yi, dama ta san zai yi wuya ya ƙyale ta. Kwalkwaltai da idanu za ta fashe da kuka ta ce, "Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ba zan sake faɗa ba. Dole sai na tabbatar miki da kina da shi tukun, bakin ki yarda kina da shi ba. Na tuba wallahi, insha Allah ba zan ƙara faɗa ba. Ko ɗazuma suɓutar baki ne, amma ba haka nake son cewa ba, amma dan Allah ki." Ya faɗa mata yana ɗora hannun shi akan leɓanta. Shiru ta yi, gabanta na faɗuwa. "Idan kika nemi bakin ki kika rasa, daga nan ba za ki sake faɗar haka ba," ya faɗa yana manne bakin su wuri ɗaya. A hankali ya shiga kissing lips ɗinta. Rintsa ido Aira ta yi, hawaye na bin kuncin. Knocking ɗin ƙofar aka yi, da sauri ta shiga ture shi, amma ya ƙi daina kissing ɗinta, sai ma watse ta da yayi jikin bango. Gaba ɗaya bi ta yi ta ruɗe, duka ta shiga kai mishi tana son ƙwace kanta, tsoron ta wanda ke knocking ya shigo ya gansu, kamar ma ƙara tunzura shi take. Sai da lips ɗinta suka fara zafi tukun ya ƙyale ta. Tightly ya yi hugging ɗinta yana kwantar da kanshi saman kafaɗarta. Tana jin saukar numfashin shi haɗi da ajiyar zuciya a bayanta. Ita ma sauke ajiyar zuciya ta shiru ta tana jin yadda heart ɗin shi ke beating. Wanda ke knocking har ya gaji ya bar bakin ƙofar, shafa bayanta ya shiga yi da hannun shi. Tsit office ɗin yayi kamar ba kowa sai ƙarar AC da ke kunne. Wayar shi ce ta fara ringing. A hankali ya janye hannun shi daga saman bayanta ya zura hannun shi cikin aljihun shi ya ciro wayar. Picking yayi ba tare da ya ko duba mai kiran nashi ba, ya manna wayar a kunne. Har time ɗin bai raba jikin shi da nata ba. Muryar wata matashiya ce ta yi sallama a cikin wayar. Bai amsa mata sallamar ba, bai kuma ce ƙala ba. Sake sallamar ta yi tana faɗin, "Sir, na zo ofis ɗin na yi knocking amma kamar baka ciki." Sai time ɗin ya ce mata, "Okay, kin tafi ne?" Budurwar ta faɗa. "A'a" kawai ya ce mata. "Okay sir, ko an fasa ne?" Nan ma "A'a" ya ce mata. Har ta buɗe baki za ta sake magana ya ce, "Ina ofis." Yana faɗa ya rejecting kiran, mai da wayar aljihu yayi. A hankali ya raba jikin shi da nata yana zura hannu ya kunna light ɗin ofis ɗin. Da sauri Aira ta dukar da kai saboda wata muguwar kunyar shi da ta ji ta rufe ta. Fahimtar hakan ne ya sa shi barin wurin. Ƙofar ofis ɗin ya buɗe haɗi da zare key ɗin da ke jikinta. Ashe rufe ƙofar yayi shi yasa wadda ke knocking ɗin bai samu damar shigowa ba. Juyawa ya nufi wata ƙofa wacce take kyautata zaton toilet ne. Ƙarar buɗe ƙofar da ta ji ne yasa ta yi sauri kai dubanta, bata ga komai ba har ya shige toilet ɗin ya maida ƙofar ya rufe. Turo baki sai tana nufar sofa ɗin ofis ɗin ta zauna don ji ta yi kafafunta sun fara zafi. Bata jima da zama ba aka turo ƙofar ofis ɗin. Wata matashiyar budurwa ce ta shigo, bakin ta ɗauke da sallama, sanye da hijab har ƙasa. Kallo ɗaya Aira ta yi mata ta kau da kai ba tare da ta amsa mata sallamar da ta yi ba. Murmushi budurwar ta yi, duk a tunaninta Aira bata ji sallamar da ta yi ba. Sake mata sallama ta yi, still banza Aira ta yi da ita. Cikin ofis ɗin ta ƙaraso tana faɗin, "Baiwar Allah, ko dai kurma ce ina ta sallama baki amsa ma?" Wani shegen kallo Aira ta watsa mata tana jin tsaki. Mamaki ne ya kama budurwar, dan taɓe baki ta yi tana faɗin, "To am dan Allah dakta fa?" Ta jefa mata tambaya. "Yana inda kika aike shi," Aira ta faɗa tana dalla mata harara.
Jinin jikinta budurwar ta sha don dole ta tsuke bakinta ta shiru. Fitowa ya daga toilet yana yarfe ruwa daga hannun shi. Murmushi budurwar ta saki tana faɗin, "Ina wuni, dakta?" "Lafiya lau," ya faɗa yana nufar desk ɗin shi. "Dakta nan za a kawo ka zaɓa ne?" "A'a, ku tafi tare ta zaɓa da kanta," ya faɗa. Kallon Aira budurwar ta tana faɗin, "Mu je ko?" Banza Aira ta da ita kamar ma ba da ita take magana ba. Kallon Shazim budurwar ta yi gani ta yana kallon Aira da ta kau da kai gefe. Gyaran murya ya yi mata, juyowa ta yi ta kalle shi. Harara ya dalla mata, ita ko turo baki ta gaba tana tashi ta nufi ƙofar fita. Bin bayan ta budurwar ta tana mamakin me ke damun wannan baiwar Allah daga haɗuwar su. Har za ta fice Shazim ya dakatar da ita yana faɗin, "Wait, Hamida." Juyowa ta har da wannan abin da kuke sawa, ya sunan shi? Ya faɗa yana nuna mata da fuskar shi. Murmushi Hamida ta tana faɗin, "Niqab." "Exactly shi, yawwa, da shi adadi ɗaya zaki sa," ya faɗa. "Insha Allah," ta faɗa tana ficewa. A tsaye ta sa Aira ta yi kicin kicin da fuska. Karasawa ta yi wurinta tana faɗin, "Sorry, na ɓata miki time ko?" Taɓe baki Aira ta tana faɗin, "Ina za mu?" Nan sama ne, Hamida ta faɗa tana nuna mata stairs ɗin da ke gaban su. Gaba Aira ta yi kamar ta san wurin, Hamida na biye da ita a baya. Gaba ɗaya lamarin Aira mamaki yake bata. Sai da suka isa saman tukun Aira ta ja burki ta tsaya tana faɗin, "Ban ga komai ba." Wata ƙofa Hamidan ta nuna mata tana faɗin, "Nan za mu shiga." Gaba Aira ta yi tana shiga. Matasan 'yan mata ta gani kusan su 10, kowace na zaune kan keken ɗinki suna ɗinka fashion hijabs da niqab masu mugun kyau. Tsaye Aira ta yi tana bin su da ido. Murmushi Hamida ta yi tana faɗin, "Ki shiga mana." Shiga Aira ta yi wurin zama Hamida ta nuna mata kan sofa. Zama ta yi tana kallon hijab ɗin. Ba ƙaramin burge ta suka yi ba. Hijab Hamida ta kwaso ta da wasu 'yan mata kusan kala 30 suka nufo inda Aira take zaune, suka zube mata su akan tebur ɗin da ke gabanta. "Gashi, ki zaɓi colours ɗin da kike so ko?" Hamidan ta faɗa. Da mamaki Aira ta ɗaga ido tana kallon ta. Murmushi Hamidan ta yi tana faɗin, "Dakta ya ce ki zaɓa." Mamaki ne ya kama Aira, dama hijab ya kwawo ta ta zaɓa. Ganin ta yi shiru ne yasa Hamida cewa, "Ko na taya ki zaɓa ne?" Shiru ta yi bata ce kuma ta komai ba. Ganin dai ba za ta yi magana ba ne yasa Hamidan ta fara zaɓar mata. Sai da ta ɗaukar mata hijab kusan kala 20 da niqab su ma 20 kuma kala ɗaya da hijab. Mamaki gaba ɗaya kashe Aira ko ina za ta kai wannan uban hijab ɗin tunda tana da wasu. Babu abin da ya fi bata mamaki sai tarin niqabs ɗin da ta gani, ga tsawon hijab ɗin duk sai sun mata ƙasa. Bata dai ce ma Hamidan komai ba har ta gama jidar mata duk abin da Shazim ɗin ya ce. A katuwar leda ta zuba mata kayan. Kallon Aira ta ita ce, "Sis, mu je ko?" Aira bata yi musu ba ta tashi ta bi ta. Ficewa suka yi daga wurin. 'Yan matan da ke zaune na bin Aira da kallo. Ofis ɗin Shazim suka koma. A zaune suka same shi saman chairs ɗin shi, ya jinginar da kanshi saman head ɗin kujerar shi. Fuskar shi rufe take da pickup ɗin shi. Janye pickup ɗin yayi yana amsa sallamar da suka yi. Sofa Aira ta nufa ta zauna sai turo baki take. Kusa da desk ɗin Hamida ta ajiye ledar. Alama yayi mata da ta ɗora kan desk ɗin kawai. Ɗaukar ledar ta yi ta ɗora. Buɗe ledar yayi yana faɗin, "Nawa ne adadin?" "40 box hijab and niqab, 2020 kenan. Thanks you," ya faɗa yana kallon Aira. "Colours ɗin sun miki?" Ɗaga mishi kai ta yi alamar eh. Jinjina kai yayi yana faɗin, "Zaki iya tafiya, Hamida, amma idan kin fita ki ce ma Hamid shi nake jira." "Insha Allah," Hamidan ta faɗa tana ficewa daga ofis ɗin. A bakin ƙofa ta ci karo da Hamid. Dakatar da ita yayi yana faɗin, "Ina kika shige ne? Tun ɗazu nake neman ki." "Dakta ya sa na aiki, yanzu ma cewa yayi na yi maka magana." "Okay, idan na fito ina zan same ki. Ƙasa zan sauka, idan ka gama sai mu haɗu." "Okay," ya ce mata yana tura ƙofar ofis ɗin ya shiga. Hamida kuwa barin wurin ta yi. Bakin shi ɗauke da sallama ya shiga. Amsa mishi sallamar suka yi. Ciki ya ƙarasa yana faɗin, "Dakta, gani ina saƙon da na ce maka ka kawo min," Shazim ya faɗa. "Ban san adadin da kake buƙata ba ne kuma ban san wane colours kake so ba, amma shine tun ɗazu baka sanar da ni ba. A yi min afuwa." Tsaki kawai Shazim ya ja yana faɗin, "Ga sunan, ka duba colours ɗin, idan ka gama ka sa min a boot," ya faɗa yana nuna mishi ledar da ke gaban shi. Ɗaukar ledar yayi da key ɗin motar Shazim ɗin ya fice. Tsit ofis ɗin yayi, baka jin motsin komai. Aira jinginar da kanta ta yi jin jikin sofa tana wasa da yatsun hannunta. Shazim ma wasu papers ya shiga dubawa. Suna nan zaune har aka fara kiran sallar magariba. Toilet ɗin ofis ɗin ya nufa ya ɗauro alwala ya fito. Kallon Aira da ta rufe ido kamar tana bacci yayi. Gaban sofar ya je ya tsaya, ruwan da ya alwala ya yarfa mata. Da sauri ta buɗe ido tana kallon shi. Juyawa yayi ya bar wurin yana faɗin, "Ta ɗin sallah yayi." Ficewa yayi daga ofis ɗin, da kallo ta bi shi har ya maida ƙofar ya rufe. Tashi ta yi ta nufi toilet ɗin, ƙare mishi kallo ta shiga yi. Babu abin da babu a ciki, komai na buƙata akwai shi a toilet ɗin. Bakin sink ta nufa ta yi alwala ta fice. A saman kafet ɗin ofis ɗin ta zo ta kabbarta sallah. Har ta gama sallah bai dawo ba. A nan kan kafet ɗin ta yi zamanta sai sakawa take tana kwancewa. Shazim ba shi ya dawo ofis ɗin ba sai wurin ƙarfe 9 da kusan rabi. Ayar har ta gaji da zaman jiran shi ta fara bacci. Tashin ta yayi ya ce ta tashi su tafi gida. Tashi yayi sai bata fuska take, ita a dole an katse mata bacci. Gaba yayi tana bin shi a baya har suka sauka ƙasa. Sai da safe ma'aikatan suka shiga yi mishi. Hamida har kusa da Aira ta matso tana faɗin, "Sister, sai da safe." Gyaɗa Mata kai kawai Aira ta yi. Kallon ta Shazim yayi, tun ɗazu yana lura da ita kamar Hamida ba ta yi mata ba. Ficewa suka yi, Hamid har bakin mota ya raka su yana ba Shazim kiɗin motar shi. Sai da safe ya yi musu ya koma ciki. Hamida kasa haƙuri ta yi har sai da ta tambayi Hamid wai me alaƙar Shazim da Aira. Matarsa ce, ya bata amsa. Murmushi Hamida ta yi tana faɗin, "No wonder." Ta yi ta hararta daga shiga ofis ɗin. Dariya Hamid yayi yana faɗin, "Ai da ta zane." Bata fuska ta yi tana faɗin, "Kai kuma sai ka zuba mata ido ta dake ni. Wasa ma nake, my beauty." Murmushi Hamidan ta tana nufar sama. Babu mai cewa komai a cikin su har suka isa gida. Parking yayi da sauri. Aira ta kai hannu za ta buɗe ƙofa motar ta fita. Saurin sama motar lock yayi. Da sauri ta juyo ta kalle shi ta cikin ɗan light ɗin da ya haske motar. Tsuke fuska yayi yana faɗin, "Me Hamida ta yi miki kike ignoring ɗinta?" Turo baki ta yi ba tare da ta ce komai ba. "Baki jin magana ko?" ya faɗa da sauri. Ta ce, "Ina ji, ni babu abin da ta yi mu." Matso da fuskar shi yayi, a kunne yi mata raɗa. Da sauri ta zaro ido tana faɗin, "Wallahi Allah ya kiyaye," ya faɗa da sauri kuma ta rufe bakinta da hannu tana zara ido. Kashe ɗan light ɗin da ya haske motar yayi. Tsoro ne ya kama Aira, haƙuri ta shiga bashi. "Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ba haka na so cewa ba." Banza yayi da ita, bana iya ganin komai saboda light ɗin da ya kashe. Ƙara ta tana sakin kukan taɓara da faɗin, "Wallahi ba da gaske nake ba, dan Allah ka yi haƙuri." Tsit yayi kamar ma baya cikin motar sai da ta ɗauki tsawon mintuna tukun ya kunna light ɗin. Da sauri Aira ta kifa kanta saman laps ɗinta. Murmushi yayi yana buɗe motar ya fice. Ko motsi Aira bata yi ba. Boot ya buɗe, katuwar leda ya ciro yana mai da boot ɗin ya rufe. Side ɗinta da ke zaune ya zagaya ya buɗe ƙofar. Kin ɗagowa ta yi ta kalle shi. Murmushi yayi yana kai hannu da nufin zai ɗauke ta. Da sauri ta ɗago tana kallon shi. Tsuke fuska yayi yana faɗin, "Fito." Fitowa ta yi tana yadda kanta ƙasa da turo baki. Katuwar leda hannun shi ya miƙa mata. Amsa ta yi ta nufi cikin gidan yana biye da ita. Bedroom ɗin su ta nufa, shi ma ya nufi nashi. A zaune ta samu su Aima har da Fatima sai hirar gobe school suke. Sallama ta yi musu, da sauri suka juya suna kallon ta haɗi da amsa mata sallamar. Can kuma suka haɗa baki suna faɗin, "Amarya ya Shazim, ai mun yi tunanin ku sai gobe." Harara ta watsa musu tana jan tsaki. Dariya suka kwashe da ita su duka. Wurgi ta yi da ledar hannunta tana nufar bed ɗinta ta kwanta ta rubda ciki. Kallon juna suka yi suna sakin murmushi. Tashi Aima ta yi ta nufi leda, buɗe ta ta yi, wata 'yar madaidaiciyar leda ta fara cirowa. Buɗe ta ta yi, ice cream ta gani har roba uku. Cirowa ta yi tana nuna musu Fatima. Murmushi suka saki. Sake buɗe ledar ta yi, shawarma ta ciro, nan ma nuna Fatima ta yi. Murmushi suka sake saki. Wata ledar ta ciro ciki, waccan gasasshiyar kaza ta gani a ledar, nuna musu Fatima ta ita ma. Har haɗa baki suka yi suna faɗin, "Soyayya ruwan zuma." Aira na jin su ta kamar ma bata san suna yi ba. Hijabs ɗin da ke ciki ta shiga cirowa tana miƙewa haɗi da gwaggwadawa. Da sauri su Fatima suka nufo ta dan ba ƙaramin kyau hijaban suka yi ba. Ciro su suka yi gaba ɗaya. Safa ta ciro niqab da socks ɗin da ke ciki har da na hannu, duka colours ɗaya da hijaban. Dariya Safa ta tana faɗin, "The great Mar'atus Saliha, lallai ya Shazim abin naka azimin ne," ta faɗa cike da shaƙiyanci. Dariya su Fatima suka yi musu su ma. Fatima na faɗin, "Na jinjina ma kishinka ya Shazim, ke Aira taki ta same ki." Aira na jin su ta banza da su, dama ta san muddin suka gansu sai sun yi mata iya shege. Tsokanar ta suka shiga yi, tana ji ta yi kamar ma ba ta ji. Ƙarshe da ta gaji tashi ta yi ta nufi toilet. Wanka ta yi ta ɗauro alwala, ko kallon inda suke bata yi ba. PJ ɗinta ta sa ta haye kan gado har da su jan blanket. Su kuwa sha'anin gaban su suka shiga yi. Raba askirim ɗin da shawarma da kajin suka yi, suka maida mata nata a leda, su kuma suka shiga cin nasu. Sai santi suke mata. Yi sai kamar ma bata san suna yi ba, dan bata ma san me suke ci ba saboda bata san lokacin da ya siyo kayan ba. Ganin ta ki kula su ne yasa suka ƙyale ta. Bakin gadonta kan bedside drawer ɗinta Fatima ta zo ta ajiye mata tata tana faɗin, "Aira, ga naki nan, ki tashi ki ci, na san baki ci komai ba." Banza ta da ita, sanin ba za ta tanka mata ba ne yasa Fatima barin gurin. Ta san dole idan yunwa ta ishe ta za ta tashi ta ci. Kamar Fatima ta sani kuwa, can cikin dare bayan sun yi bacci ta tashi ta ci. Lokacin Fatima na toilet tana wankan zuwa wurin ya Abdallah. Ko da ta fito ta ganta a zaune tana ci, murmushi kawai ta yi ba tare da ta ce mata komai ba. Shirinta ta yi ta fice. Washe gari suna zaune a dining suna breakfast, Aira ta fito cikin shirinta na tafiya school. Ko kallon inda suke bata yi ba, ta nufi ƙofar fita. Anti Juwairiya ce ta dakatar da ita tana faɗin, "Aira, lafiya zaki fita baki yi breakfast ba?" Ta ƙoshi, ta ce. Hana ta fita Anti Juwairiya ta yi, dan dole ta tsaya ta yi breakfast ɗin, duk ta zama.
Wata silent da ita. Suna kammalawa gaba ɗayansu suka fita zuwa compound. Fatima ya Abdallah da kanshi ya ce zai kai ta, shi yasa ma bata biyo su ba. Daga Aima sai Sa'ada da Aira da za su shiga motar Nures. Front seat Aima ta buɗe ta shiga, Aira da Sa'ada suka shiga ba. Har yayi ma motar key zai yi reverse, wayar shi ta kama ringing. Kashe motar yayi yana picking call ɗin, ya kara wayar a kunne. Bana jin me na cikin wayar ke faɗa, na je dai kawai ya ce to. Rejecting kiran yayi yana juya ya kalli Aira yana faɗin, "Aira, ya Shazim ya ce ki je, wai yana kira." Aira kamar za ta yi kuka ta ce, "Kira kuma?" "To haka dai ya ce ni mu tafi dan Allah ya Nur," ta faɗa. Zaro ido Nure zai yana faɗin, "Dan Allah ki rufa min asiri ki je kiran da yake miki kin ji." Ba dan taso ba ta fita, tana gani suka fice daga gidan kamar za ta yi kuka haka ta nufi cikin gida. A zaune ta same shi kan dining yana breakfast. Zuwa ta yi gani ba tare da ya ko kalle ta ba ya ce, "Wuce ki je ki canja kayan jikinki." Da sauri ta kalli kayan jikinta tana faɗin, "Wannan me suka yi? Ina hijabs ɗin jiya?" "Suna ɗaki," ta bashi amsa. "Wuce ki je ki sa su," ya faɗa fuskar shi a tsoke, don dole ta koma ta sa hijab ɗin da socks ɗin har da niqab. Lokacin da ta dawo har ya kammala breakfast, ficewa yi ta bi bayan shi sai da suka shiga motar shi ya ƙara mata warning daga yau idan ya ƙara ganin ta yi wata shiga wacce ba wannan ba sai ya ɓata mata rai, sannan kuma idan ta ƙara sa ƙafa ta fita ba da izininsa ba sai ranta ya ɓaci. Hatta motar Nures ya hana ta shiga. Tana dai jin shi har ya gama faɗan shi bata ce komai ba. Key ya yi ma motar suka fice, har bakin department ɗinsu ya ajiye ta, sannan ya ce mata an jima zai turo direba ya ɗauke ta. To kawai ta ce mishi ta fice. Ko da ta shige lecture hall ɗinsu, dariyar shakiyanci su Fatima suka yi mata, suna ce mata Mar'atu Saliha. Babu wanda ta kula a cikin su kamar yadda ya faɗa. Ana tashin su direba ya zo ɗaukar ta. Sabon direba ne ya ɗauka aiki, ya bashi key da mota da zai dinka ɗauko ta dan idan sun tashi daga lecture. Haka rayuwar ta tafiya, kullum shi ke kai ta, direba ya ɗauko ta. Tun bata saba ba har ta saba. Ya Abdullah kwanan shi 2 da tafiya Katsina saboda transfer da zai nema zuwa Abuja da zai tafi. Fatima har da kuka sai ta bi shi. Lallashin ta ya ce ba jimawa zai yi ba ya dawo ba. Haka kuwa ta faru, satin shi ɗaya da tafiya ya dawo. Tun safe yau ake tsuga ruwan sama har rana ta yi, dalilin da ya hana su zuwa school kenan, duk da Nures ya so ya kai su. Aira dama Shazim ya ce babu inda za ta dan shi ma yana gida bai je ko ina ba. Nures suna faɗin ba za su ba, shi ma fasa fita yayi. Bedroom ɗin shi ya janye Aima, duk da tana ta mishi yan zille-zille ba ta zuwa, amma ya ja ta yana faɗin bacci zai yi, don haka sai sun je ta taya shi don dole ta bi shi. A zaune suke a bedroom ɗin su, Safa da Fatima na kallo a system ɗin Fatima. Tunda Abdallah ya tafi ta koma wuni cikin ɗaki ita ma kamar Aira. Idan baka same ta tana karatu ba, zaka same ta tana kallo ko bacci. Yayin da Aira ke kwance a saman gadonta ta rufe ido kamar mai bacci. Sa'ada na daga zaune saman stool tana waya da Majid da za su je Abuja gobe wurin su Abba. Yana so idan su Abba sun amince sun kuma bashi a yi bikin su tare da na su Mansur. Anti Joyariya ce ta shigo bakin ta ɗauke da sallama. Amsa mata sallamar suka yi, wardrobe din su ta nufa da kallo suka bi ta. Kiran Fatima ta ta zo, tashi Fatima ta yi ta nufe ta. Wardrobe din Aima ta tambaye ta, da mamaki Fatima ta nuna mata. Budewa anti ta ta ɗauki doguwar riga mara nauyi da ta maida ta rufe. Juyawa ta yi ta nufi ƙofar fita tana ce ma Fatima ta biyo ta. Bin bayan ta Fatima ta tana mamakin me ya samu Aima. Suna fita part ɗin Nures anti ta nufa tana ce ma Fatima ta haɗa mata kofi mai zafi tana faɗa ta wuce zuwa sama. Dariyar mugunta Fatima ta yi tana faɗin, "Allah ya kama ki Aima, ni ma yau zan rama iskancin da kika yi min." Da sauri Fatima ta nufi kicin ɗin tana faɗin bari ta yi sauri ta haɗa kar anti ta fito ta ce ita za ta kai musu. Haɗa kofi ta shiga yi shaf shaf ta kammala ta ɗaura mug ɗin a tray. Ficewa ta yi daga kicin ta nufi sama. A bakin ƙofar part ɗin Nures ta tsaya sai wani sakin murmushi mugunta take. Knocking ƙofar ta yi a hankali, shiru ta ji ba a bata izinin shiga ba. Sake knocking ta yi, nan ma shiru. Tura ƙofar ta yi a hankali ta shiga, tsit ta samu falon ba kowa. Sallama ta yi tana ɗan ɗaga murya daga ciki. Anti Juwairiya ta amsa mata sallamar. Murmushi ta yi a zuciyarta tana faɗin, "Lallai Aima kin sha wahala abin har da su Anti Juwairiya." Fitowa Anti Juwairiya ta yi, hararar Fatima ta yi tana faɗin cewa na yi ki kawo min. Dukar da kai Fatima ta yi tana faɗin, "Gani na yi kin jima baki dawo ba, kuma na ganan ki shigo na yi tunanin ko ya Nur ke buƙata. Ajiye ki tafi." "To," Anti Juwairiya ta faɗa tana nuna mata kan center table. Nufar table ɗin Fatima ta yi ta ajiye ya ta ta fice. Fatima duk yadda ta yi zargin Aima ta dawo ɗaki don ta rama tsokanar da ta yi mata, har yamma Aima bata dawo ba, ko Nures ba su gani ba. Har wayar Aima ta kira amma a kashe ta ji ta, don dole ta haƙura. Da yamma bayan sallar la'asar main falo suka nufa, ba yadda ba su yi da Aira akan ta zo su je ta ce ba ta zuwa. Kyale ta suka yi Fatima da Sa'ada.
Sa'ada suka fice har da Safa. A nan suka samu su Ummi har da Malam da Dadi suna hira. Zama suka yi, Fatima na tsokanar Ummi wai an tuna soyayya, Malam ya zo zance. Dariya kai wa Ummi ta yi don rashin kunyar Fatima, mamaki take bata yanzu bakinta ya sake buɗewa. Aira gajiya ta yi da kwanciya, tashi ta yi daga kan bed ɗinta ta nufi bakin windon ɗakin, zama ta yi a wurin tana yaye curtains ɗin da ke jiki. Kusan kullum idan ta gaji da zaman ɗakin, bakin windo take zuwa ta yi zaune. Zaman ɗakin na damunta, amma ba za ta fita wajen ba saboda kar ta haɗu da Shazim, wanda muddin ya so ganin ta har ɗakin da yake sa a zaƙulo mishi ita idan ma ba za su sukul ba. Tana daga nan zaune tana hangen compound ɗin da ya jike saboda ruwan saman da aka yi, ga iska mai daɗi na kaɗawa. Shiru tai tana kallon ko ina na compound ɗin gidan. Ga motocin gidan duk suna fake a parking space. Lura da motar Shazim bata gidan ne yasa ta mamakin ina ya je. Daji ya ce yau babu inda zai je. Bata fita daga mamaki ba sai ga motar shi ta shigo gidan. Kallon motar ta shiga yi da aka gama ruwa ya fita kenan. Parking yayi a parking space, fitowa ya daga mazaunin direba, gani ta yi ya nufi ɗaya side ɗin. Buɗe ƙofar yayi, ta zuba mishi ido tana son ganin wane ne zai fito daga motar. Ammi ce ta fito tana sanye da hijab. Gaban Aira ne ya faɗi dan ita tun da suka baro gidan Ammi ba su sake haɗuwa ba, ko lokacin da ta zo ba su haɗu ba, tana ɗaki. Entrance ɗin gidan Ammi ta nufo, back seat aka buɗe, ko ba a faɗi waye ba ta san Fina ce. Lalle kuwa Fina ce ta fito, ita ma hijab ne a jikinta har ƙasa kamar wata matar liman. Kallon ta Aira ta shiga yi tana mamakin time ɗin da Fina ta fara saka hijab kuma har ƙasa. Inda Shazim ke tsaye Fina ta nufo, magana ta shiga yi ma Shazim. Motsin bakinta kawai Aira ke hange, hakan ya sa ta fahimtar magana take mishi. Gani ta yi Shazim ɗin ya hau saman motar shi yayi zaman shi, Fina ma daga tsaye tana ci gaba da mishi magana, sai sakin murmushi suke abin su. Aira haka nan ta ji haushin Fina fiye da da. Tsaki ta ja tana sakin curtains ɗin, wani tsakin ta sake ja tana faɗin aikin banza, ko me ma zan ji ma haushi a nan. Sake yaye curtains ɗin ta yi, still suna nan sai hira suke abin su hankali kwance suna sakin murmushi. Tashi Aira ta yi ta bar wajen, kan bed ɗinta ta koma ta zauna sai jan tsaki take tana faɗin aikin banza. Kwanciya ta yi saman bed ɗin, turo ƙofar ɗakin aka yi, Sa'ada ce ta shigo bed ɗinta ta nufo tana faɗin Aira, Ammi ta shigo, ki je ku gaisa. Banza Aira ta yi da ita, na san kina ji na, please dan Allah ki je ku gaisa, su malam na nan a falon. Sa'ada ta faɗa tana kama hanyar fita ta fice. Sai da ta fice Aira ta tashi zaune tana turo baki, ba ta son zuwa dan bala'in shakkar Ammi take ji yanzu. Amma jin su malam na nan ne yasa ta tashi ta ɗauki hijab ɗinta har ƙasa ta zura ta fice. A hankali take tafiya tana waige-waige kamar mai tsoron kar wani ya kama ta. A zaune ta same su har da Dadi, har time ɗin Shazim da Fina ba su shigo ba. Ƙarasawa ta yi bakin ta ɗauke da sallama, amsa mata sallamar suka yi, Ammi na binta da wani kallo. Dukar da kai ta yi a hankali ta ce Ammi ina wuni, amsa mata Ammi ta yi tana kau da kai gefe. Ummi na kallon su, tsaki kawai ta ja tana girgiza kai. Juyawa Aira ta yi za ta bar wurin, Ummi ta dakatar da ita tana faɗin zauna mana, daga zuwa zaki koma ɗaki. Mami ce ta ce ai ina lura da ita yanzu kwata-kwata ba ta son fitowa, kullum tana ɗaki, ko baki da lafiya ne? Murmushi Aira ta tana faɗin lafiya lau nake Ammi dai na jin su ƙala bata ce ba. Kan kujerar da Fatima ke zaune ta je ta zauna, jan Aira ta fira su Ummi suka shiga yi, sun ma bar maganar da suke da Ammi. Shigowa Shazim suka yi bakin su ɗauke da sallama, yana gaba Fina na bayan shi. Kallo ɗaya Aira ta yi musu ta ɗauke kai, amsa musu sallama suka yi ciki suka ƙara so. Ummi da Mami sai dalla ma Fina harara suke, gaba ɗaya ta sha jinin jikinta. Akan sofa three-seater suka zauna ita da Shazim ɗin. Tunda suka zauna yake kallon Aira da ta ɗaure fuska kamar wacce aka aiko ma saƙon mutuwa, sai son su haɗa ido yake amma taƙi. Kujerar da suke zaune tana facing wacce yake zaune. Gashe da su Ummi Fina ta yi, malam da Daɗi ne kawai suka amsa mata. Ummi da Mami kuwa suka yi kamar ma basu san da zamanta a falon ba. Sosai ran Ammi ya ɓaci, tana mugun jin haushin ƙiyayyar da Ummi ke nuna ma Fina, kuma yanzu ta rasa a gaban wa za ta wulaƙanta sai a gaban su Aira. Shazim ne ya ce Ummi ana gaishe ki fake da Mami. Sai a sannan Ummi ta juyo tana kallon shi, harara ta watsa mishi tana faɗin ai da yake kunne kaga ba mu da shi ko ji ka fi mu. Murmushi Shazim ɗin yayi cikin wasa yana faɗin me yayi zafi tsohuwar alkhairi, daga na faɗi maki gaskiya. Murmushi kawai malam yayi. Ummi kuwa cewa ta kai ka jiyo kuma amsawa dai ba za mu yi ba ko ana dole. Fina hawaye har sun tarar mata a ido, bata san me taima Ummi ba, ta tsane ta kwata-kwata ba ta son ta. Ni kuwa zan miki dole, Shazim ya faɗa. Tsaki Ummi ta ja tana faɗin ga fili na. Murmushi kawai yayi yana juyawa ya kalli Fina, ganin yanayin da take ciki ne yasa shi yin ƙasa da murya ya ce sorry, sai kin yi haƙuri da su Ummi. Murmushi kawai Fina ta yi mishi ba tare da ta ce ƙala ba. Aira na kallon su, taɓe baki tai tana miƙewa, ina zaki kuma? Ummi ta faɗa. Gaba ɗaya falon suka kai duban su gare ta, dukar da kai ta yi ƙasa tana faɗin zan ɗauko wani abu ne a ɗaki. Ba wani nan, zaki gudu ne kawai, Ummi ta faɗa. Murmushi tai tana faɗin da na ɗauko zan dawo. To ai shi kenan, dama lokacin sallah ya gabato, Ummi ta faɗa. Fakaitar.
Idan su ta yi ta dalla ma Shazim harara karab sai akan idon shi. Zaro ido yayi da mamaki yana nuna kanshi da yatsa alamar ni. Wata harara ta sake jefa mishi tana murguɗa mishi baki, ta juya ta bar falon. Jinjina kai kawai yayi, juyawar da zai yi suka haɗa ido da Ammi. Wani irin kallon tuhuma ta shiga bin shi da shi. Kau da kai yayi kamar ma bai san tana kallon shi ba. Tashi su Fatima suka yi, su ma suka nufi ciki. Da kallo kawai Ammin ta bi Fatima tunda ta shigo. Kallo ɗaya Fatima ta yi mata tunda ta gaishe ta, ta koma ta zauna, bata sake kallon inda take ba. Su malam ne ma suka sa ta zaman falon dole. Tashi Fina ta yi ta bi bayan su. A bakin ƙofar bedroom ɗin su ta dakatar da Sa'ada. Tsayawa Sa'adan ta yi har ta ƙaraso, su Fatima kuma ciki suka nufa. Can ɗan gaba da bedroom ɗin Fina ta nuna ma Sa'ada tana faɗin, "Muje can, magana nake son mi." To, ta ce mata, suna nufar inda ta nuna mata. Zama suka yi kan wani ɗan abu kamar 'yar katanga, kana hangen compound ɗin da ke cikin wasu 'yan budoji. Magana ta fara ma Sa'ada, "Kin yi waya da Momi?" Eh, Sa'adan ta bata amsa. Fina na son ba su haƙuri amma tana shakkar za su yafe mata ko ba za su yafe mata ba, musamman Fatima. "Ina Aima take?" Ta sake jefa ma Sa'ada tambaya. Da mamaki Sa'adan ta kalle ta, wai yau Fina ce ke tambayar Aima. "Ba ta nan," Sa'ada ta bata amsa. Cincina kai ta yi, ƙasa da murya ta tana faɗin, "Dan Allah Sa'ada, ki taya ni ba mu Fatima haƙuri, wallahi na yi da na sanin abin da na yi mata." Da mamaki Sa'ada ta ce, "Wai da gaske ko wasa? Sa'ada, na taɓa miki wasa ne? To ai abin ne da mamaki, ke da na san baki nadamar abu idan kin yi." To da gaske nake, ina son bata haƙuri. Idan da gaske kike, Fatima ba ta da wata matsala, za ta yafe miki, amma me ya canja ra'ayinki? Bata fuska Fina ta yi, "Bana son iskanci Sa'ada, idan zaki taimaka min ki taimaka min, Allah ya baki haƙuri. Kar ki damu, in dai Fatima ce baki da matsala da ita. Na gode," Fina ta faɗa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wani littafi mai suna Dr. Shazim.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade